Akwai manya-manyan laifuka waɗanda yau muke aikatawa, waɗanda babu shakka yana daga cikin wannan mummunan sharrin na Iblis, wanda ya ɗauki alƙawali fa sai ya halakar da mu. Wannan kuma abin da ya shafi shugabanni ne, tunda mun taɓo kisan kai, mun taɓo na 'yan kasuwa ko riba kenan. To su ma shugabanni, in shugaba kake bai rabu da kai ba, yana nan biye da kai, sai ya yi amfani da shugabancin nan naka ya ga cewa ya kai ka wuta. Alƙawali ne ya ɗaukan ma Allah, kuma so yake ranar tashin kiyama ya alfahari da cewa ya cika wannan alƙawalin wanda ya ɗaukan ma Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu irin haɗarin da ke cikin shugabanci, wanda kan irin wannan haɗarin nema ya kasance magabatanmu na farko janye mutum aka yi domin ya yi shugabanci yana janyewa. Idan an baka shugabanci, to ba biki za a zo a tara a yi maka ba, kamar yadda muke yi yau ko? Kun ga yau idan ka samu wani shugabanci, sai ka ga 'yan uwa da abokanan arziki an haɗu, an haɗa wani ƙware-ƙwaryen biki, ana taya ka murna, Allah ya ɗauki alhaki na al'umma ya ɗora a kanka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu irin hatsarin da ke cikin abin da ya shafi lamarin shugabancin. Don shi ne magabatanmu da an naɗa ka shugabanci, to 'yan uwa da abokan arziki za su zo su taya ka kuka ne, za a taya ka kuka ne, ana maka alhini cewa an ɗauki wani yanki na dalilin da ke kai mutum wuta an ɗora a kanka, wanda in ba Allah ya taimake ka ba yana da wahala ka tsallake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min amiri ashara, ya ce babu wani shugaba wanda zai ɗauki shugabancin mutum 10. Ka dibi mutum 10, a ce kai ne shugaban mutum 10. Kun ko ga yau ko local government aka baka ba mutum 10 ba ne ko? Mutane ne da bai ɗaruruwa. Balle a baka jiha, ana magana miliyoyin mutane. Irin jihar Kano kaga ana maganar mutum miliyan 15 zuwa sama. Irin jihar Sokoto ana maganar mutum miliyan 3 zuwa 4 zuwa ma 5. Akwai jihohi masu miliyan 7, akwai jihohi masu miliyan 10, akwai jihohi masu miliyan kaza. Miliyoyin mutane ne. Idan an ɗauki ƙasa mai girma irin ta Najeriya an danƙa ga hannunka, ana maganar mutum miliyan 200 ne zuwa sama. To balle an ɗauki Indiya an miƙa maka, ana magana kusan mutum biliyan 1.5. Haka ma an ɗauki mutanen China an baka, biliyan 1.5 ne aka baka da 'yan ƙari. So ku dubi yawan mutanen da za a ɗauka a ɗora maka alhakinsu. To Annabi ya ce shugaba wanda aka ba mulkin mutum 10, Annabi ce babu shi illa ya ati bihi, illa yi uta bihi magalulun yadahu, face za a zo da wannan mutumin an ɗaura hannayen shi, maglulun yadahu, an ɗaura hannayen shi ila unuqihi, zuwa ga wuya ne. Za a sa hannuwan shi da maruruwa gobe kiyama, haka zai tashi. Ana busa cikin ƙaho, mutane sun miƙe, kowa ya miƙe ya duba haka, ya ga farfajiyan kiyama ba iri inda ya saba gani ba. Duwar watsu duka an niƙe su sun koma gari, guri ne ƙa'in karkarin wanda yake miƙaƙƙe, babu tudu babu kware ciki, miƙaƙƙen guri ne. Sa'an nan mutum ya duba ya ga sama ta koma jajir kamar fata akuya, saman ma saboda tsananin zafi narkewa take tana ɗigowa kamar ruwan sama, haka sama take narkewa tana ɗigowa. Mutum ya duba gabas, ya duba yamma, ya duba kudu, ya duba arewa, ya gaba inda ya saba ganin kanshi ba ne. Ya dibi kanshi ya ganshi tsirara, ya dibi kowa ya ga kowa tsirara, kowa ya tashi gashi ya yi gizo yana kakkaɓar jiki.
Yana kakkaɓa jikin shi. Wani ya shekara 100,000 cikin kabari, wani ya shekara 200,000 ma cikin kabari, wani shekara ta 50,000 cikin kabari, wani shekara ta dubu kaza cikin kabari. Don haka mutane an tashi ana kakkaɓa ƙasa. To shi shugaba ko da yaka miƙewa ya zabura haka sai ya ji an riƙe shi, ko da yaka duba zai ga maruruwa ga su ɗaɗɗarme da shi. Don haka ko da za a busa cikin ƙafo ya miƙe, zai miƙe ne tare da maruruwa waɗanda suke sun ɗaɗɗarme shi. Annabi ya ce atlaqahu adluhu aw awbaqahu jawruhu. In ma dai adalci shi ya kwance shi, in kuma zaluncin shi ya ƙara halakar da shi. Amma haka shugaba zai tashi an bankare shi, an ɗaɗɗaure shi da maruruwa. In ya yi adalci cikin shugabancin shi, to adalcin shi zai walwale shi. In ko bai adalci ba, babu shakka zaluncin da ya yi a rayuwar shi ta duniya, wannan zaluncin zai ƙara ƙunƙuntar da shi, zai ƙara ɗaure shi. Mu dubi wannan bala'i, an tashi yinin kiyama, kowa na cikin tashin hankali, kowa ya ji tashi ta ishe shi. Kai ka miƙe, ko da kaka miƙewa ka ji ka ɗaɗɗaure cikin sarƙoƙi da maruruwa, kai ka san kana cikin tashin hankali. Sannan ga shugabancin abuna mai wahalan gaske ka iya yin adalci cikin shi, abuna mai matuƙar wahala na ka iya adalci cikin shugabanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa shine shugaban adilan duniya ga baki ɗaya, Allah bai halicci wani mutum adili kamar Annabi Muhammad ba. Amma wata rana faɗa masa habban shi yake yi, ya ce wallahi ni ma kafa kafa nake yi, ni ma lamarin nan ina bi ne a hankali, ina tsoron in je ne kiyama Allah ya tambaye ni haƙƙin wani daga cikin mutane wanda ban cika ba. Don haka ni ma ina tsoron lamarin nan da shugabanci. Wa ke faɗin haka? Wallahi Annabi Muhammad ne ke faɗin haka. La haula wala quwwata illa billah. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdin yastar'ihi Allah ra'iyatan, babu wani bawa wanda Allah yake ba shugabanci na wani abin shugabanci, ya ba shi kiyon wata al'umma, ya mutu hina ya mutu wa huwa ghashshun li ra'iyatihi, ya zanya mutu lokacin da yake mutuwa yana wanda ya yi algushi, ya sace wani abu na al'umma ta. Ko da naira 1000 ne, ko naira 100, ko naira 50, kai naira 10 ta al'ummar kaka ɗauki a baka shugabanci ka saci naira 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu shugaban da ke sata wannan naira 10 ɗin wanda yake ta jama'ar da yake shugabanci ce, illa harrama Allahu alaihi aljanna, face Allah ya haramta mishi shiga aljanna. Ka duba ka ga yadda shugabannin duniya yau suka koma. Akwai wanda zai tsayawa ga ɗaukar naira 10? Yau idan an ce muku ga shugaba wanda naira 10 kawai ya ɗauka, za ku ji cewa wannan ai waliyin Allah ne ko? To waɗannan naira 10 ɗin sun isa su hana mai shiga aljanna. Ina ga wanda zai sace miliyan 10, ina ga mai sace miliyan 100, ina ga mai ɗauke biliyan, ina mai ɗaukar biliyan 10, ina mai ɗaukar biliyan 100, ina wanda ke ɗaukar tiriliyan ma, ina wanda ke ɗaukar tiriliyan kaza. Waɗanda dukkaninsu akwai su cikin ƙasar mu ma muna da masu ɗaukar irin waɗannan adadin na kuɗi, kuma murna ake musu, ana yi musu farin ciki sun samu shugabanci, kuma biye ake da su dare da rana ko ana ta ranka ya daɗe, ana girmama su, ana kamba su, ana son su, ana sha'awar su. Sai ka ga alaramma ya biya wuce, ko kallo bai ishi mutane ba. Amma da irin wannan shugaban ya biya wuce, sai ka ga wani ya ci jiya ya tsaye, oh ina ma dai Allah ya ce ko rabin na wancan in samu. Ga Alaramma wanda gobe kiyama za a tayar da shi yinin kiyama, a ɗauki hula ta haske a ɗora mishi bisa kai, a ce je cikin dangin ka ka ɗebi mutum 40 ka kai aljanna. Za a yi musu mimbari na haske, Ya tattaka. Gobe kiyama ma za a ce musu kai, bayan an shiga aljanna, Allah ya ce abin da ya kamata ya muku ya ku alarammomi bai muku ba har yanzu. Ya ce zan ƙara muku daraja, zan ƙara muku matsayi a cikin aljanna. Ya ce ka karanta ƙur'ani daidai iya har da ka daidai iya daraja da za a baka cikin aljanna. Don haka wani Alaramma ko da za ka lalabawa ko a cikin aljanna minista ne, wani ko a cikin aljanna sanata ne, wani ko a cikin aljanna ma shugaban ƙasa ne. Don shi ne sahabbai suka mayar da hankali ga karatun ƙur'ani. Yana da wahala kaga ɗansu ya kai shekara 7, 8, 9, 10 bai haddace ƙur'ani ba. Wanda mu a yau ba haddan ƙur'ani ta sha muna kai ba ko? Abin da kake so idan ka haifi yaro to ya zamanto gwamna ko ya zama wani abu. Wata rana yara suna wasa, sai wannan ya ce in ni girma gwamna zan zama. Uba ne na ji, sai ya tafi abokin zama ne ya ce saurara ka ji ɗana. Ya ce in ni girma gwamna nika son zama. Uba ya girgiza ka yi dariya. Shi kuma guda ya ce ni kuma in ni girma shugaban ƙasa nake son in zama. Shi ma uba ya girgiza ka yi dariya. Wannan ya ce in ni girma ni so nake in zama sanata. Ya girgiza ka yi dariya. Haka iyayen. Sai guda ce ni kan so nake in ni girma in zama Alaramma irin wani, in yi kiran sallah in ba da sallah. Sai sauran iyayen gabaki ɗaya suka tuntsure da dariya suna kallon uban wannan yaron suna nune shi, wai ya gadon tsiya yaron. In ka ce ai ga uba ne ya gado, ya gadon tsiya. Kai ana maganar a zamo gwamna, a zamo shugaban ƙasa, a zamo sanata, ku dibe shi wai Alaramma yake so ya zama. Haka za su mutu, dangin su haka za su ƙare. Daga Alaramma sai mai kiran sallah. Wanda annabi ya ce mai kiran sallah gobe kiyama masu kiran sallah sun fi kowa tsawon wuya. Wallahi to ana tsaye su suna hango aljanna ma. Ana cikin tashi hankali, uwa ba ta son ta ga ɗanta, su suna nan da dogon wuyansu suna hangen aljanna, hankalinsu ma ya ɗauki. Yana ce yana kallon matan da an kai mai tattali cikin aljanna. Manyan motoci ne da private jet jet inda aka yi mai tanadi cikin aljanna, yana ce yana kallon su. Ana nan cikin fitina, bai ko san fitinar da ake yi ba. Kako ga har canfi ake yi ko? Wata tsohuwa wai ba ta son ɗanta ya kiran sallah. Wallahi an ce duk wanda ya kiran sallah zai mutu matsiyaci. Don haka ita ba ta son ɗanta ya zama ladani. Kuka take ta kawo ƙara wajen malam, don Allah malam tana buƙatar a mata addu'a, yaron nan nata ya lalace. Ya ce subhanallah, ya zama area boy ne ko me ya zama? Ta ce to ba irin wannan lalacin ba, nau'in lalaci ne nashi na daban na. Ta ce don ko ga ɗan wancan nan area boy ne, amma yana samuwa ya kawo mata. To shi wanga abin da yake so, ni na tashi cikin talauci tare da uba ne, har uba ne ya mutu ya ban mu cikin talauci. Ina ganin cewa gare shi yanzu shi kaɗai ne nake tunanin in samu wani matsi, ya dawo yanzu kiran sallah yake yi. Kaga shi ma ya mutu cikin talaucin, don haka mu ba mu ci komi a duniya ba. Ita kuka take yi saboda Bahaushe ya canfa ladani bai arziki ko? To ba mamaki bai arziki nan duniya, amma arziki ne na gobe kiyama. Da tsohuwa za ki yi hankuri, da yinin nan na kiyama za a ce je ce ta mutum 40 daga cikin danginka. Ke ga zai ya mutsa cikin taron kiyama, ya tura wannan, ya jaye wannan, ya jaye wannan, zai janye tsohuwa ya riƙa hannunta ya zo da ita, sai ya kawo ta bakin ƙofar aljanna ko? Gashi ko kuma annabi ya ce tsohuwa ba ta shiga aljanna. Jama'a sai kaka. Annabi ya ce tsoho ko tsohuwa ba mai shiga aljanna. Wata rana zai je masallaci ya gamu da wata tsohuwa tana yi Rasulullahi tambaya gare ni. Ya ce dakata. Ya ce ai tambaya ki duka ta ƙare, Tsoho ko tsohuwa ba su shiga aljanna, sai wuce masallaci. Ko da ya dawo masallaci ya tare da tsohuwa idanu su kukumbure, ta yi ta kuka. Ya ce, baiwa Allah, ko me ke faruwa kike wannan kuka haka? Ta ce, haba ya Rasulallahi, yanzu fa za ka je masallaci na tsayar da kai maka tambaya, kace tsoho bai shiga aljanna ko tsohuwa, ga ni ku na tsufa, a ce bai shiga aljanna. Annabi ce, ai ba haka ake nufi ba. Tsohon da tsohuwa ba su shiga aljanna surarsu ta tsofi, sai Allah ya sa an maishe su yara, sa'annan masu kyakkyawar sura, sa'annan sai a shiga da su aljanna. Don haka ke ga tsohuwa ana zuwa da ke bakin ƙofar aljanna za a tare, sai a sa wasu mala'iku su zo su yi miki wanka da ruwan aljanna. Ana gama miki wanka za ki fito yariya ki shar, duk inda ta muƙi ya miƙe. ‘Yan ƙafafuwan nan da ke ciyo kina jefa su haka, kina jefa, sai su miƙe su koma tsaye tsaf. Allah ya gyara halitta ke sa ki aljanna. Shi ko wancan wanda ya zama ɓarawo, ya sato na wancan, ya sato na wannan, ya sato na wannan, ya kai ma tashi tsohuwan, yinin kiyama an haɗe, shi bai son ya haɗu da ita, ita ba ta son ta haɗu da shi. Yau mai yafirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Shi kuma a wannan yinin ga ɗanki ya kai ki aljanna wannan yinin, har ma kina faɗin maɗanki, to ga ƙani na can wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, ya ce mamai mai list, da wa da wa kike so cikin dangi a kai aljanna, sai ke mai list, sai je kama tsatsamo su da iyayenki da kakanninki da ƙannanki duka a tara miki a ce ga sunan, a maishe su ƙananan yara a jefa aljanna. Shi ko wancan wanda ya satan yana can gudu yake yi, da ya haɗu da uwar sai ya ji kamar ya haɗu da baƙin kumarci. In uwar ta haɗu da shi sai ta ga kamar ta haɗu da mala'ikin mutuwa, ta juya ya juya, ba mai son ganin wani. Haka al'amarinsa zai kasance. Ƙarshenta su haɗu a cikin wuta tare, suna la'antar juna, ke kuma da ke da naki ɗan ɗakuna can cikin aljanna kuna ta shagali. Don haka harkar shugabanci ba al'amari ne mai daɗi ba, ba al'amari ne na farin ciki ba. Wanda duk Allah ya ba shugabanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya mutu, ranar da ya mutu yana wanda ya saci wani abu daga cikin dukiyar al'umma, Annabi ya ce wannan mutumin ba zai shiga aljanna ba, Allah Maɗaukakin sarki zai haramta mishi shiga aljanna. Kuma hadisi ne muttafaqun alaihi, shine hadisi na 7150 a Sahihul Bukhari, hadisi na 142 a Sahihu Muslim. Sannan kana iya samun shi a Sahihul Jami, hadisi na 5740. Haka ma a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce manistar ahullahu ra'iyya, wanda duk Allah ya ba abin kiyo, ya ba shi shugabanci na al'umma, sa'an nan bai kewaye wannan al'ummar da nasiha ba, bai zama bawan wannan al'ummar ba, ya kasance cikin dare yawo yake yi cikin gari domin ya ji kukan talaka. Yana nan yana yawo ya ji kukan talaka, ko ya ga wani tsoho ya ɗauko su kaya bai in musu, ya kama ya ɗora bisa kai nai ya kai ma tsohon nan har gida. Ka kwatanta yau gwamna ne ki yawo cikin dare, ya biyo unguwarku ya ga tsohonka ya ɗauka kaya bai yi musu, ya kama a kai har gida a sauƙi. Sa'an ya ji kukan yara cikin wancan gidan, ya tsaya ya ƙwanƙwasa musu, ya ɗauki abin da za su ci ya ba su, ya kama zagayen gari haka, yana zagayen gari haka domin gudun kada wani ya kwan cikin garin shi da yunwa. Sa'an nan suturar shi bata bambanta da suturar sauran al'umma ba. Ka samu littafin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir, ka ga abin da ya faru ga Umar al-Faruq lokaci yana Amirul Mu'minin, shine shugaban musulmi ga baki ɗaya. Kafirai suka turo wani domin ya zo garin Madina Ya zanta da Amirul Mu'minin. Yahudawa ne suka turo shi, domin a can suna ta ji ana Amirul Mu'minin, Amirul Mu'minin. Idan an je yaƙi aka ce ga takarda daga Amirul Mu'minin, Amirul Mu'minin ya ce kowa ya yaƙi, sai su ga kowa ya shirya in rai in mutuwa an je an yaƙin. Suna ganin yadda ake da'a ga Amirul Mu'minin, suna ganin yadda ake girmama umarni na Amirul Mu'minin. Don haka ɗaukar suke wai wani irin basaraki ne, wai ma Amirul Mu'minin ɗin nan ɗan adam ne ko kuwa yana da wani ƙarin halitta wadda ya adam ba su da. Don haka ya zo ya ganin mu idanun shi, ya zo domin ya yi wannan tsegumin ya kai mu al'umma shi, ya ce ai ya zo ya tarar da wani mutum wanda ya bambanta da sauran mutane. Yana zuwa bayan gari sai cimma wani mutum kwance, sai tayar da shi ya ce, bawa Allah, da Allah ni baƙo ne daga ƙasa kaza, ina daga cikin Banu Isra'il, na zo ne domin in ga Amirul Mu'minin, Allah yana so ka kai ni. Amma wai haka garin ku yake? Ya ga garin ba amma ƙawata garin yayi kyau ba. Sai ɗauka yadda ya ga sojojin musulmi in ya zo zai cimma wani irin gari an tsara shi an ƙawata shi, amma ko bai ga alamar ƙawar ba. Wannan da ke kwance ce na kake son zuwa? Shi ya ce wajen Amirul Mu'minin. Ashe Umar ne ke kwance. Sai Umar ya ce mai ni ne Amirul Mu'minin. Ya ce haba bawa Allah, kada ka rina hankali na. Ka san wanda na ce Amirul Mu'minin, wanda ya tura rundunar yaƙi a ƙasar Sham, ya tura a Siriya, ya tura a ina, ya tura, shi fa nake. Ya ce ni ne fa Amirul Mu'minin. Sai kaba doki ne kawai ya wuce, ya ce wannan mahaukaci ne. Da ya wuce sai Umar ya ce to bari in tarbe shi in riga shi isa gida, domin kada ya je yana nema na bai tarar da ni ba. Umar ya kakkaɓe ƙasa ya miƙe ya je har gidan ya zauna. Mutumin na isowa ya tambayi mutane ina gidan Amirul Mu'minin, aka gwada mai, yace nan ne. Yake ta mamaki. Ya bugu doki yana zuwa yace ina Amirul Mu'minin, aka ce gidan nan ne da ya gani ka hanya. Yace kai jama'a, yace wallahi dole wannan addinin na waɗannan mutane ya kasance shine addini na gaskiya. Yana tunanin ya cimma mutum cikin kayayyaki na ƙawa na zinari ya zo ya kimici cikin irin wannan shigar. To haka ake so Amirul Mu'minin ya kasance. Yawo yake yi, shi bawa ne ga al'umma, hidima yake ma al'umma, ba ya keɓance kanshi ba. Annabi ya ce wanda duk Allah ya ba shugabanci ya keɓe kanshi daga talakawa, babu ruwa ne da talaucinsu, babu ruwa ne da bukatocinsu, babu ruwa ne da komai nasu, shi dai rayuwa ce kawai ya sani, ya tara dukiya, ya tara, ya tara, ya kime. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wallahi gobe kiyama shi ko Allah zai shiga tsakani ne da duk abin da yake so. Duk wani abu da yake so Allah madaukakin sarki zai shiga tsakani ne da shi, Allah ba zai bashi wannan abin ba. Har ma a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Allahumma man waliya amra hazihi al-umma shay'an, ya Allah wanda duk ya jibince wani abu na wannan al'ummar, da shi gwamna ne ko deputy gwamna ne ko SSG ne ko commissioner ne ko chairman ne, kai ko kansila ne, kai ko principal ne, ko menene ya jibinta na al'umma, fa shakka alaihim, ya tsananta gare shi, ya ce Allahumma shukuk alaihi, ya Allah ka tsananta gare shi, ya Allah kada ka yi mishi sauƙi. Annabi ne faki addu'a wanda duk Allah ya ba wani al'amari na al'umma ya tsananta, ya ce ya Allah kai ma ka tsananta gare shi. Don haka wallahi yinin kiyama zai haɗu da tsanani da tsauri wanda babu wanda ke haɗuwa da iri ne. In an zo jan hisabi kowa ana mai hisabin ya tsira.
Da an zo sai a ci to, sai Allah ya ce mala'iku, littafin wannan bawan Allah ku rufa mai asiri, duk inda ya wani saban Allah da wani abin kunya ku tsallake wannan gurin, ni na ba ku umarni. Kai akwai wanda ma zai zo in za a mai hisabi, ga duniya ta taru tana saurare, sai Allah ya ce a buga wani ɗan ƙyalle haka a kewaye, sai a kewaye kowa bai gani. Allah ya sitirce shi, sai Allah ya mai tambayoyi ba wanda ke ji. Kawai za a buɗe hijabi sai a ce wannan ya ci, a wuce da shi aljanna. Duk sabon da ya Allah ya rufe mai asiri. Hadisi yana a Sahihu Muslim. To amma irin wannan kam da annabi ya ce, ya Allah fashiquk alaihi, ka tsananta gare shi, wallahi wannan yana zai ga kwakwahin bincike. Ko sallah yayi sai ai mai tambayoyi babu iyaka cikin sallar da yayi. Sannan duk wani abin kunya da yayi a duniya sai an tuna mishi asiri. Gaban idon duniya ya yi zina da ɗiyar makwabci ne, ya yi zina da ɗiyar aboki ne, ya aikata kaza, ya aikata kaza, ya sace kuɗin marar lafiya. Al'umma su riƙe baki, ashe wanan nan da muke gani ashe ɓarawo ne, ashe shi ya canya kuɗin marar lafiya. A ce mutum wane da wane da wane sun mutu asibiti babu magani, amma saboda wane shi ya canye kuɗin su. Haka za a mai ɗaya ɗaya ɗaya, daga ƙarshe Allah ya ce a kwashe shi zuwa wutar jahannama. Don shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum taharusuna alal imara, ya ce wallahi kuna kwaɗayin shugabanci. Ya ce ya ku mutane kuna kwaɗayin shugabanci, wasa ta kunu da dabatan yawmal kiyama, kuma wannan shugabancin zai kasance muku nadama a yinin kiyama. Wani hadisi ya ce awwaluha malama, shi shugabanci farko na zargi ne, wa awsatuha nadama, tsakiyar shugabancin nan nadama ne, wa akhiruha khizyun yawmal qiyama, sannan ƙarshen shugabancin nan wulaƙanci ne a yinin kiyama. Don haka shugabanci farawar shi da tsakiya ta da ƙarewar shi babu alkhairi tare da shi. Shi yasa wani sahabi ma da ya ce ma ya Rasulullahi, ina so ka bani shugabanci, na ga ka ɗauki wani ka bashi, ka ɗauki wani ka bashi. Annabi bai san sadda ya sa hannu ya bugi gaban wannan sahabin ba. Ya ce naka rajulun da'ifun, ya ce kai mutum ne mai rauni. Ya ce halama baka san abin da ake kira shugabanci ba. Annabi ya karantar da shi sharrin da ke cikin shugabanci. To tun daga wannan lokacin wannan sahabin bai koma son a sa shi shugabanci ko da tsakanin mutum biyu ba. Ko tafiya za a yi suna su uku a ce wane ne shugaban tafiya, bai yadda ya shugabancin tafiyar. To amma yau ya muka mai da shugabancin? Kun ga mun mai da shi kwalliya ko? To wane ne ya shiga zukatanmu ya mai muna da shi kwalliya? Shine Iblis. Sannan idan aka ɗauki shugabancin nan aka ba mu, adalci muke yi, nasiha muke yi ga al'ummar da muke shugabanta? Kun ga zalunci ne za mu yi kurum ko? Mu kwashi dukiyar al'umma da makamantansu. Lokacin yaƙin Khaibar an tara dukiyar ganima, sai ka ɗauke ta dukiyar gwamnati. Ana cikin wannan lokacin sai wani daga cikin sahabbai bai da takalma, sai ce to bari ya ɗauki takalman nan ya sa, tun da shi wajen jihadi ya fito ko kuma gashi ana sanyi, ya ɗauki takalma ya sa. Wani kuma ya ce to ni ma bari in ɗauki ɗan takalma in sa, saboda akwai kwalba nan, akwai ƙaya, akwai wasu abubuwa, kada in taka. Wani kuma sanyi yake je ce bari in ɗauki bargo in lulluɓa. Ya ɗauki bargo ya lulluɓa. Haka dai wannan ya ɗauki wannan, kowannensu da niyyar an koma sai ya ɗau, sai ya cire, sai ya mai ya Rasulullahi gashi, dama muna wajen yaƙin lalura ta yi min yawa na ɗauka, kuma yanzu gashi na mayar. Kun ga bai ma ɗauka da niyyar ya ɗauka ba ko zai mayar. To amma me ya faru gare shi? Annabi ya ji labarin ga abin da ke faruwa. Annabi ya ce aje a yi shela kowa ya mayar da abin da ya ɗauka.
Wannan mai takalma ce, to ni kan da 'yan takalman nan ai da an gama yaƙi mayarwa zani, don haka ba ma sai na mayar ba. Zuwa jima kuma sai canza shawara, kai, bar dai in mai da takalman nan tunda annabi ya ce a mayar. Awoyi kawai ya ƙara sai ya cire takalman. Ya Rasulullahi, ga takalman da na ɗauka. Annabi ya ce, ɗazu da mai shela shela ka jiya? Ya ce, na jiya ya Rasulullahi, ban ƙarya. Annabi ya ce, wallahi ba zan karɓe su ba ni ko gobe kiyama ka riƙa su da hannunka ka ba Allah. Don haka duk abin da ka sata gobe kiyama za ka riƙa wannan abin ka ba Allah, sannan za ka tashi da shi ɗauke bisa kai. Wani zai tashi ɗauke da gidan mai, wani manya-manyan filazoji da manya-manyan gidajen mai an ɗora mai bisa kai. Ba mamaki ya tsayi shekara 1000 ɗauke da su gabanin ma Allah ya waiwaye shi ko? Wani ya mallaki gida 50, wani gida 100 ma ke gare shi, yana da manya-manyan filazoji da gidajen mai, wani har kamfunfuna ko ga manyan motoci. To duk abin da ya mallaka ta hanyar satar zai ɗauke shi yinin kiyama zai kai ma Allah shi. Wanda ya ɗauki bargo cikin wannan yaƙin fa da aka harbe shi bai mai da bargon ba. Annabi ya ce wallahi ga ya ce ana gwada mishi shi yanzu haka yana ganin shi an kunna ma bargon wutar jahannama ana yi mishi azaba da ita. Kuma wajen yaƙi ya fito tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Balle kai tare da wa kake? Ya faci daraja Annabi Muhammad kenan fa, amma aka kunna mai wannan bargon. To kai darajar wa ka ci? So haka shedan yake. Sannan da yawa yau da za a buɗe zukatan waɗanda suke cikin nan masallacin kurum, wallahi yana da wuya ka samu mutum biyu ko uku waɗanda ba su son yau a ce shine minista ko shine ambassador ko shine reps ko shine senator ko shine gwamna ko shine wane ne ko shine wane ne. Ku kalla ku gani. Don haka alhaki ne kurum. E, an ba ɗan uwanka shugabanci, ba murna za ka yi mishi ba, yi mishi kuka. Wanda duk aka ba alƙalanci aka ba shugabanci hannu ne, annabi ya ce an yanke shi ba da yuƙa ba, yankakke ne ba da yuƙa ba, don shi ne baka gani ba, amma an gama da shi. Yana da wahala gobe kiyama ya kuɓuta bai shiga wuta ba. Kuma ka dibi yadda wuta Allah take, narul lahil muqada, wallahi wuta ce wadda ake hurawa, wuta ce wadda take bala'i. Annabi ya ce da ɗan wutar guda za a ɗauko shi a kawo shi cikin masallaci, masallaci wanda ya girman stadium wanda ke ɗauke da mutum 100,000. Annabi ya ce ya leƙo masallacin nan kawai ya hura iskan shida shida sun ƙone ga baki ɗayansu. Ya leƙo kawai ya yi shida cikinsu da sun ƙone ƙurmumus ga baki ɗayansu. Ku kalla ku gani. Sannan shugabanci na mi? A gama shugabancin kuma tabbata za a yi duniya, mutuwa za a yi. Tun wajen mutuwa ƙaƙa mutum zai kasance. Hadisi ya zo, duk da yake hadisin bai inganta ba, amma akwai mauƙufi ne wanda wani sahabi ya faɗi. Sahabin yana cewa ganin mala'ikin mutuwa, bala'in da ke cikin kawai ka kalli mala'ikin mutuwa ya fi dukkanin bala'in duniya a tara shi guri ɗaya. Duk wani mugun abu da wani ɗan adam ya taɓa gani a tara shi guri ɗaya a haɗe, bai kai bala'in da ke cikin ɗan adam ya haɗa ido da mala'ikin mutuwa ba. Don haka shugabanci na mi? Ko Allah ya baka shugabancin daragar da ke cike shi, da fitinar da ke cike shi, da bala'in da ke cike shi, akwai ma zaman lafiya ciki? Yau an yi kaza ƙauye kaza, gobe an yi kaza guri kaza, jibi an yi kaza guri kaza, kullum cikin fitina. Ko da za ka wayuwar gari kuma sai ka ji an ce yau tenuwa ta kusan ƙarewa, sauran kwana ko sauran lokaci kaza. Fitina ce dare da rana. Jibi sai ka ji ga ka kuma ka sauka ka ba wani. Dibi bakin cikin da ke cikin ka yi handin oba ka ba wani.
Iya an kwan biyu kuma an fara samun saɓani tsakaninka da shi. In ka ce a ya ce ba a ba, in ka ce ba ya ce ba ba ba, duk abin da ka ce ce ba shi ba, a fara samun matsaloli. Ɗayan ɓangaren kuma ga ciwo nan yana shigowa, tsufa na shigowa. In Allah ya raga maka ka shekarar 1000 duniya, kwananka 360,000. In ka shekarar 100 duniya, kwana 36,000 ka yi. Kuma nawa ka yi cikin jin daɗi, nawa ka yi cikin wahala? Da an ba 60 baya akwai sauran jin daɗi? Ba a kwanci cikin yadda ake so, ba a tashi yadda ake so. Kullum likita na nan tsare da kai, ka daina cin kaza, ka daina shan kaza, ka daina yin kaza, ka daina yin kaza. Abu mai daɗin da kake ganin daɗin shi ma an ce ka barci. Talaka na kwaɗan ƙwai, yana kwaɗan nama, kai kuma an ce daina cin ƙwan, daina cin nama. Zankacin zogale, zankacin menene, ka koma kamar zomo kana ci haki ko? In ka sa rigar nawa ba mai zuwa ya ce ya ga talaka zai canza tufafi ya ɗan samu ya tsada, mutane su a wane kuma an to kai mai kuɗi ko motar nawa kaga gwamnati cike kana damuwa, wani abu ne. Don haka baka burge kowa duk abin da ka yi. Sannan ga fitinar 'ya'ya, ga fitinar mata. Da yawa ba su ci abincin da matan suke dafa musu. Da yawa bai keɓantuwa da 'ya'ya ne kada su kashe shi. Yaran da dama Allah Allah suke ubansu ya mutu domin su gada dukiyar. Matan Allah Allah suke domin ka mutu su gada dukiyar, su je su aure wasu mazaizai waɗanda suka yi musu. Kai tsofo ne, fatan ka ta tamuke, ba su yi da kai. Yara ƙanana suke son su samu. Duka ka gama shugabancin, ka gama komai, ka tafi cikin kabari, ka ga bala'in da aka tanadan maka cikin kabari. Sannan 'ya'yan naka ba su yi maka tattalin komai ba. Mutum nawa ne ke mutuwa 'ya'yan shi masu kula da cewa bari mu mai sadaka, bari mu mai kaza domin mu rage mai azabar kabari. Tunda akwai abin da za ka yi ma mahaifinka in yana cikin kabari, in kabarin shi ya yi zafi kamar mi, sannu sannu Allah zai riƙa har sai ya koma ya fi sanyi sanyi. Amma da wa da wa ya kula da ma ya san menene, balle har ya ji ya aikata. So haka al'amari zai ƙarewa. Don haka shugabancin yana daga cikin hanyoyin da Iblis ke ɗauka na ya ɗora ka bisa ga aikata manyan laifuka. Haka ma in aka gewayo gefen yara samari da mata, za ka ga fitsaranci ko? Wanda Iblis dama bai bar kowa ba, ya taɓa iyayen samarin, suna can suna ta shugabanci, suna jefa kansu cikin wuta.